Dadi da ake ta kira a cikin wannan bidiyo, na ga mutane da yawa suna mini sharing, suna cewa, "Dadi, ya aka yi haka?" Jama'a, ba ni Dadin ba ne. Wannan hoto da kuke gani lallai shine Dadin da ake kira a wannan bidiyo. Jama'a, ga asalin yadda labarin ya kaya. Wannan bidiyo da kuke gani yake yawo ba sabo bane, tsohon bidiyo ne, kuma ya kai shekara guda da faruwa. Na naɗi bayanan ne a fejin Asalafi a Facebook. Wannan yarinya ce da ta haɗu da saurayi a social media wanda ya karanta mata cewa yana so zai aure ta. Soyayya yayi ƙarfi, soyayya yayi nisa, suka fahimci juna, wanda a cikin soyayyan har ya yaudare ta, ya fara mu'amala da ita. Cikin wannan mu'amala da yake yi da ita, sai ya koma bayan sun sake da juna, sai yana musu bidiyo a duk lokacin da za su mu'amalanci juna. Wannan bidiyo da yake yi, ashe ba gogewa yake ba, yana ajiyewa a wayansa. Bayan shekara guda koko bayan wa'insu lokuta, sai ta bijiro mishi da maganar aure, sai ya ce, "Ni ba zan aure ki ba." Ganin gaya mata haka ke da wuya, sai ranta ya ɓaci, ta ce to ta rabu da shi. Bayan sun rabu, ya ɗau hanyarsa, ta ɗau hanyarta. Daga ƙarshe, bayan wa'insu tsawon lokaci, sai ta samu mijin aure. Ya ji labarin cewa za ta yi aure, sai ya tura mata wannan bidiyon a WhatsApp. Ya ce, "Na ji an ce za ki yi aure. In kika ce za ki yi aure, ni ko zan saki wannan bidiyo wa duniya." Ta shiga damuwa da ruɗani, wadda kasancewar hakan ke da wuya, magana ya koma ana kusu-kusu ta ƙasa, har labari ya je bakin wanda za ta aura. Mijin da ya ji sai ya ce, "To wannan ba matsala ba ne, in har bidiyo ba za ta yi yawo duniya ta gani ba, ni zan iya aurenta a haka." Still aka ci gaba da shirye-shiryen aure, sai ya rage saura wata guda a yi auren. Daga nan sai wannan gaye da ake kira Dadi, da ya tabbatar lalle za a yi auren, sai ya fara sakan wannan bidiyo ta riƙa yawo a social media. Wanda dalilin haka bidiyon ta yawata, ta shiga duniya, ta shiga WhatsApp, ta shiga group, ta je gurinka, ta je gurinki, har ta zo gurina. Mutane suna ta ƙalubalantar yarinyar tare da tsine mata albarka. Kuskure ta yi kuskure, babu wanda zai goyi bayanta, amma mu ɗauka a matsayin ƙaddarar ta ce, kuma kuskure ta yi shi. Ga chatting ɗinta inda take kuka, take da ta sani, har tana jin za ta kashe kanta. Tare da roƙon ‘yar uwarta cewa ta roƙon mata ‘yan uwanta tare da danginta su yafe mata domin ta ɓata musu sunan zuriya. Lallai yana da kyau hukuma ta ɗauki mataki akan ire-iren wannan abin da samare suke yi wa mata, da kuma wa'yansu matan da suke yi wa wa'yansu samaran. Ku kuma mata da matasa, wannan ya zamto muku izina, domin ba yau aka fara gaya muku ba, an sha gaya muku hakan, wa'yansu suna fadawa cikin wannan tarko. Duk da ma nata tsoho ne ba sabo ba, amma yana da kyau kowa ya wa kansa karatun ta nutsu. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu cika da imani. Fatan alkhairi.
To, wannan yarinya Halima ɗin nan, wallahi tallahi, da yadda muke tunanin wannan abin, wallahi ba haka ba ne. Na farko, wannan yarinya dai muguwar 'yar iskan yarinya ce, tashin farko kenan. Da mun ɗauki laifi gaba ɗaya mun ɗora ma wannan yaro, ashe wallahi tallahi ba haka abin yake ba. Amma ina jan kunne kuma ina ba da shawara. Wannan bidiyo fa, wanda bai kalla ba kar ma ya kalla. Wallahi abin ya ɓaci. Style style ne ya kai kala 10. Kuma ga su voice note nan ma duk ya fito, yake cewa abu ya faru shekara 1 da wata 6. Ba wani auren ta da taso fa. Ba wani auren da za ta yi wallahi. Bidiyo yaro ya yi mata, ya tura mata bidiyo. Bidiyo kuma je ya ƙwace a hannunta, bidiyo ya ƙwace, bidiyo ya fito. Bidiyo ya fito, ya ƙwace a hannunta, bidiyo ya fito. Kawai fa yarinyar nan take cewa in suka haɗu sai ta ƙure mai gudu. Ashe ma kuɗin hotel ɗin ma ita fa sai ta biya. Wallahi kuɗin hotel ɗin ma ita ta biya abinta. Take cewa ta ƙure mishi gudu, style style ne kala kala, ya fi kala 10. Take bankar yaron mutane. Yawwa. Wallahi wannan ko matan aure sai sun nemi lecture a gurinki. Sannan abu na biyu shine, shi wannan magana da ake ma yi yanzu haka, yarinyar ta fito ga voice note ta ce ita fa she no go kill herself. Abin nan ya faru shekara 1 da wata 6. Kuma ba wani magana aure da ya fito. Allah, Allah ka shirye mana zuri'a, Allah ka shirye mana yara. Amma TikTok bala'i ce. Yawwa. Sannan kuma ku sauran 'yan matan, in har tun da jima'i nan ya zama muku jiki ba ku iya bari ba, kuna zuwa hotel ne ko ina ne za ku yi mahaɗanku, ko ga saurayi da waya, Da waya, wallahi tallahi ku gudu.
Babu ma kaman iPhone ɗin nan. Ita wannan iPhone ɗin fa ba fa sai an kafa maka kyamara ne straight ba ake maka bidiyo. Akwai wata app da iPhone yake da shi. App ɗin yanzu kamar a misali a ce nake cikin wannan ɗakin yanzu haka, zan iya scanning duka cikin ɗakin nan ne, scan ɗinta gaba da wannan app ɗin. To da zaran kun shigo cikin ɗakin, to ina activating wannan app ɗin, kyamaran waya na ko a kwance take ko a yaya, wallahi tallahi zai ɗauki bidiyo. Kuma duk da ke ganin ba haka ba ne, kai mun DM na maka yanda ake amfani da wannan kyamarar na abin ɗin iPhone. Wallahi tallahi. Ciao, Allah ya sauwaƙe. A Halima, anything pertaining Halima, I don wash my hand comot.